Assalamu alaikum warahmatullah. Ina bari na ɗan yi mana, duk da cewa na yi bidiyo a kai, amma zan sake bayani yanda ake yin amfani da Sapient ɗin nan. Sapient ɗin nan, kamar yadda na faɗa a baya, nake cewa Sahara AI. Iri yanda muke yin Sahara AI, shi ma haka Sapient ɗin nan ake yin shi. Duka abu ɗaya ne. Kawai dai bambancin shi wannan ana iya uploading ɗin hoto ne, shi kuma wancan ba a iya uploading hoto. So da Sahara da kuma Sapient ɗin nan dukansu abu ɗaya ne. So abin da na yi bayani a kai nake cewa in ka zo ka, kun ga nan dashboard ɗina ne nan wajen. So kawai ka taɓa kan profile ɗinka nan kan nan. In ka taɓa zai buɗe maka. Za ka je ka yi connecting. Kun ga wannan, me yake da suna? In ka yi adding email, in ka zo ka ga wallet, ga kuma username, ga inda kake, ga point ɗinka, ga waye waye, ga kai adding email. Kun gane ai? Sai ka yi adding email. So bayan ka yi adding email, sai ka zo ka taɓa wannan layuka guda uku. Akwai masu Worldcoin. In kana son kana da Worldcoin, sai ka zo ka nan wajen ka taɓa, sai ka yi connecting Worldcoin ɗinka. Kun gani? Da application sai ka yi connecting. In ba ka da shi kuma ba dole ba ne ba. Amma in kana da shi za su ba ku points, za su ƙara muku bonus ne sosai. So bayan ka zo ka danna wannan layuka guda uku na ɓangaren saman nan, sai ka zo ka shiga task center. In ka shiga task center, so a nan ne za ka ga task da ake so ka yi gaba ɗaya. Kun ga audio track, wannan yanzu an gama shi. Shi sa na gaya muku komai mutum ya kasance da wuri. Wannan kun ga point ɗari ɗari yake bayarwa. Yanzu wannan saura kuma wannan na biyu shine breakfast ɗin nan. Duk wanda ka ga dama ka zaɓa shi za ka yi. Kun gani wannan ya fi bada point, daga shi sai wannan, daga shi kuma sai wannan vehicle ɗin. So bari muyi one by one, muyi ɗaya bayan ɗaya. Kun ga wannan kama da dala ake biyan shi in ka yi. Kun gani wannan textography ɗin da dala za a biya ka, da shi da wannan driver site ɗin duka da dala za su biya ka, ba da points ba. Kun ga nan ai in kun kula points ne. Sorry, in kun kula nan wajen ai duka points ne. Kun gane? So a nan wajen kun ga ban san dala ko ɗaya ba. Nan kuma ga point ɗina. Wannan kuma ban san meye ba. So abun ban gama karanta shi ba sosai, amma dai for now abun da ake so ka yi shine wannan abun da zan nuna muku yanzu. So da zaran ka tashi yanzu wannan breakfast ɗin nan, breakfast of image upload, sai ka taɓa shi. So kana taɓawa zai ce maka kai dropping image. Kun gani, ka uploading image. Kun ga sun ce ka karanta, kun gani, submit high quality image of your breakfast food. Ma'ana kai submitting ɗin hoton abincin da ka ci. To amma yanda za ku shine kawai ka je ka cikin internet ka nemo wani, me yake da suna, wani hoton abinci kawai ka zo ka saka musu a wajen. To ni bari in ɗora muku ga wannan image ɗin. Kun gani wani sandwich ne, kun gan shi nan? Zuwa ne na yi generating da AI. To amma za ka iya zuwa kawai ka yi downloading, ka shiga cikin Play, sorry, ka shiga cikin Google kawai ka yi searching ɗin kawai kowane irin abinci, sai ka zo ka ɗora musu a nan. In suka zo za su ce maka ka faɗi shekara da gender da waye waye. Kawai ka zaɓi koma wane ira ne. Kun gane? Ko ma wace ƙasa ne ka zaɓa. Kun gane? Male. In shi ma wajen wane irin kalan abinci ne ka zaɓi kowanne. Nan kuma kawai ka rubutu "What is this? What is this?" Kawai ka dai rubuta wani abu. Kawai sai ka danna wannan tick box ɗin, sai ka danna submit. So kamar yadda kuke kallo, kun ga point ɗina a nan 2012 ne ko? So bari ku gani. Kun ga yana ƙaruwa. Kun ga ya ƙaru 20 and 75. So haka ake yi. Wannan kenan. Wannan na nuna muku yadda ake yin shi. To in ka ga dama ma hoto ɗaya za ka yi ta ɗorawa, ka yi ta ɗora hoto ɗaya, ka yi ta ɗora hoto ɗaya. Kawai ka yi ta yi, ka yi ta yi. Kun gane ai? So na biyu kuma sai ka ƙara zuwa nan task center ɗin nan. Yanayin aikinka, yanayin reward ɗin da za ka samu. Sai ka shiga cikin task dashboard ɗin nan. Kun ga mun yi breakfast ko? Sorry.
Mun yi bayani akan brake pads, na ba ku example ɗaya. Ga kuma na vehicle, bari in nuna muku shi kuma yanda ake yin sa. Kun ga nan za su ba ku hoton mota, su ce muku ka faɗi wane hoto ne a cikin option guda ukun nan, da wannan, da wannan, da wannan, da wannan da suka bayar. Wanne ne yake nuna, yake alaƙanta? Shine abin da suke magana nan. Select the image that best describe the image above. Ma'ana ka zaɓi hoton da zai nuna yake bayani akan wannan motar, ko kuma ni matsalar ma ban san wane irin abu zan fassara shi da Hausa ba. Ma'ana meye ka zaɓi option ɗin da yake da alaƙa da wannan motar, wanda in an gani za a iya cewa eh, wannan ka yi maganan ka zaɓa daidai. So shin akwai interior, ma'ana kamar cikin mota ne nan, wannan hoton yana nuna ɗin cikin mota ne nan wajen, ko kuma kun ga dai, ko kuma close up, ko kuma maybe a rufe take ko wani abu dai haka like that. Sannan back, shin bayan ta ne? Sorry. Kun gane? Sannan back bayan ta ne, shin bayan motar ne? Side ko kuma gefenta ne? Front ko kuma gabanta can can ne? Ko kuma front angle ko kuma ciki amma ta gaba. So kun ga abin da zai best describe a nan wajen shine wannan back ɗin, ma'ana baya ne na mota. Kun gane? Sai ka taɓa, sai ka danna submit. Zai kawo maka wannan verification ɗin, captcha ɗin nan, sai kawai ka kun ga ma ya wuce, kun ga point ɗinka zai ƙaru. Kun ga nan gurin kuma a image na biyu zai kai mu option na gaba. Kun ga image na biyu abin da ya kawo mana, ya kawo mana hoton giyar gaba da giya da birki. Ai sorry, da birki da totur. So shi ma ka zaɓi wani option me zai nuna cewa wannan abun shine. Ma'ana me zai nuna cewa wannan abun da ka zaɓa daidai ne. Option ɗin ko da yaushe guda biyar ne abin da kuke kallo. To nan abun da za ku zaɓa shine front angle. Kun gane ma'ana amma gaba kenan, gaba ne amma kuma angle to na saƙo kenan. Sai ka danna submit. Shikenan. So za su yi ta kawo muku hotuna ne daban daban. Kana wuce wannan, za ka danna wannan box ɗin, za su ƙara kawo maka wani. Kun ga nan wata motar ne. To haka za ka yi ta yi. Shin gefe aka kawo, gaba ne, ko kawai dukka za ka yi ta zaɓa. Yanayin abun da ka yi, yanayin abun da za ka samu. To bari mu tafi wani task ɗin kuma. Wannan ina nuna muku ne. Mun gama da brake pads offload, mun gama da vehicle, sannan kuma text. Text ɗin nan ban gwada shi ba. To amma bari in gwada da ku. Shi kuma rubutu ne za ka yi. Image should contain text between, ma'ana za ka yi ɗora hoto ne, maybe ka iya rubutu sai ka ɗora hoton. Misali, bari muyi amfani da ChatGPT. Bari mu zaɓa, mu ce image. Kawai kun gane? Ku zaɓa haka. Kawai ku copy nan haka, sai ka zo ka cikin AI ɗinka. Ko kuma kawai ka ce mata generate a meaningful text. A'a, text not more than 1000 words. Sai ka danna send. Kun gani haka? Kun ga tana generating mana? So wannan generation ɗin da ta mana kawai maybe mu ƙaddara kawai za mu zo muyi haka. Okay, kawai sai muyi screenshot. Misali, kawai muyi screenshot haka. Shikenan za mu iya cropping nashi haka, muyi cropping haka. Kawai sai ka yi saving. So in ka yi saving sai ka dawo nan, sai ka shigo nan, sai ka danna upload. Na gaya muku ai wannan ita ce ChatGPT ko?
In ba ka san ta ba, kun gan ta? Wannan ita ce ChatGPT. Bari in nuna muku application ɗinta. Na yi bidiyo ya fi a ƙirga a kai. Kun gan ta nan? Wannan ita ce ChatGPT. In ba ka da ita, ka je ka Play Store. Ka je ka Play Store na faɗa. Na ce ka je ka ɗauko ChatGPT. In ka yi searching sai ka yi downloading ɗinta. Kun gan ta nan? Sun ma yi sabon update. Ba wannan za ka ɗauko ba, wannan za ka ɗauka. Bari na yi updating ɗinta. Shikenan, sai ka dawo ka yi uploading haka. Shikenan, sai ka danna wannan abun, sai ka danna submit. Shikenan, sai ka danna wannan captcha ɗin in ya kawo maka verification ɗin nan. In kuma ya wuce to shikenan. In kuma bai wuce ba sai ka yi ticking box ɗin. To kun ga na fara samun dala. Kun gani? To amma na gaya muku dole sai ka shiga cikin nan ka zo ka yi, ka tabbatar ka saka email ɗinka, ka tabbatar ka yi adding email ɗinka a nan saboda ta nan za a biya ka. Kun gane ai? Real dala za su biya ka. Shine wannan tsarin. Sai kuma na gaba, bari mu je task dashboard. Ga driver shi ma dala 2, 0.2 dala. So kun ga kenan duk lokacin da ka yi submitting ɗin image guda biyar za ka samu 0.1 dala. Kun gane? Yauwa, to yanzu wannan ma, to a wannan ma haka za mu iya ɗora hoto. Kuma kamar yadda na gaya muku, in dai ka yi generating hoto ɗaya kana iya saka shi a duk task. Yanzu misali kun ga na shiga ai wannan akan side view ne ko? To za mu yi ta kawai in ka ga dama kawai za ka yi ta ɗora hoto iri ɗaya ne. Kawai ka sa in time ne, kun gane ai. Kawai ka sa random time 1 to 2. Hot. Shikenan ka danna confirm. Shikenan sai ka danna. Kun gane ko? Kuna kallon nan wajen ɗina za ku ga ya ƙaru. Indai kun gani? Da nan wajen da nan suna ƙaruwa. So haka za ka ta yi. Wannan haka ake yin Sapient AI. Shikenan a nan kuma za ka zo ka yi mana, kana monitoring ɗin dashboard ɗinka da duk activities ɗin da ka yi a nan. Kun gane ai? Kun gan nan in ka taɓa shi zai kawo, kana taɓawa zai buɗe maka. Kun ga streak? Kun ga streak ɗina? Ba to dai ba saka leaderboard ba. Kun gani? Wannan pending ne sai an gama verification. Shi ma in ka yi abu ba daidai ba ma suna gama verification in ba shi kai ba to ba za su yi adding maka wannan abun ba. Kun gane ai? So in ba daidai kai ba kar ku biye ni. Shi sa nake cewa mutum kar ya biye ni, kawai ya yi abun da suke so, ya bi su ƙa'ida one by one. Abun da suka ce ka yi, ka yi. Kamar yadda na faɗa na ce za ka iya uploading ɗin hoto guda ɗaya kai ta ɗora shi, kai ta ɗora shi. To amma a gaskiya kar ku yi. In kai ne kar ka yi. Saboda sun suka zo verification za su iya pending, ka ga su bar shi ba za su baka reward ba. Ka ga ka yi aikin banza, dole ka sake ka bi ƙa'idodin da suka faɗa. Kun gane ai? So wannan shine a taƙaice yanda mutum zai yi amfani da wannan. Kuma in kana so tashin farko in ka zo ka yi connecting ɗin wallet ɗinka da email da Discord domin kana yi za su baka 1200 ɗin nan. In kuma kana da Worldcoin ID shi ma za su baka. So wannan shine a taƙaitaccen bayani a yanda akan yanda za ku yi.